Fashe a Bollywood. Domin a yanzu haka Aryan Khan, ɗan shahararren tauraron Bollywood ɗin nan wato Shah Rukh Khan, na tsaka da shirya fim ɗinsa na farko da za a haska a sinima. Kasancewar Aryan ya zaɓi ɓangaren shirya fina-finai maimakon bin sahun mahaifinsa a fagen acting ya ja hankalin masu kallo. Duba da cewa mahaifinsa Shah Rukh Khan ya shahara a faɗin duniya a matsayin gwarzon jarumi wanda ya lashe kyaututtuka da dama a masana'antar fina-finai ta Bollywood. Aryan Khan, wanda yake da shekaru 27 a duniya, ya bayyana cewa ba shi da sha'awar yin acting a yanzu haka saboda yana son gina kansa ba tare da ana kwatanta shi da mahaifinsa ba, wanda a cewarsa ya yi masa fintinkau a fagen ƙwarewa. Wannan shine karo na farko da Aryan ɗin zai shirya babban fim bayan wanda ya yi na dandalin kallon fina-finai na yanar gizo wato OOT mai suna The Bastards of Bollywood, inda mahaifinsa Shah Rukh Khan ya yi fitowa ta musamman, abin da ya ɗauki hankalin jama'a kuma ya ƙara musu shauƙin son ganin su biyun sun haɗu a wani sabon aikin. Sai dai Aryan Khan ya bayyana cewa zai saka sababbin fuskoki ne a sabon fim ɗin nasa wanda ake sa ran zai fito a shekarar 2026 mai zuwa. To amma tambayar da ke yawo a yanzu haka ita ce, shin a wannan karan Aryan Khan zai saka mahaifinsa Shah Rukh Khan a matsayin babban jarumi a fim ɗin ko akasin haka? Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.